To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shine da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke yada shirye-shiryenmu akan decoder StarTimes akan lambobi 142 ko kuma 414. Sannan kuma ana iya kama mu ma kai tsaye akan wato ya shafinmu na yanar gizo, wato Kaftan TV Hausa. Sannan akwai shafukanmu kuma na Twitter da kuma Facebook, wanda duka za ku iya bibiyan shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa. To kamar yadda aka sani dai, a kullum ana tare da ni Umar Muhammad Gombe domin kawo muku wannan shiri na Tattaunawa. Shirin da kan binciko kuma ya gayyato fitattun mutane ƙwararru a fuskoki daban-daban domin tattaunawa da su akan waɗansu a wato maudu'ai da za su ciyar da ƙasarmu Najeriya gaba. To a yau a cikin zauren kai tsaye muna tare da Comrade Imran Wada Nas, wanda yake shugaban rundunar talakawa ce ta na wato arewacin Najeriya, sannan kuma a yanzu haka shine mai magana da yawun a wato director press kenan, mai magana da yawun ɗan takarar gwamnan jihar a Katsina a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, da ma ɗan takarar shugaban ƙasa wato Atiku Abubakar na jihar Katsina, wanda ake ci gaba da wato maganar yaƙin neman zaɓe a daidai wannan lokaci. To kuma akan wannan za mu tattauna, wato maudu'inmu shine cinikin ƙuri'u, zargin da ake na cinikin ƙuri'u ko sayar da ƙuri'u da kuma zaɓuɓɓuka 2023 da ke tafi, wanda kuna ganin maudu'in akan akwatin talabijin ɗinku, wanda kuma akan wannan maudu'in za mu tattauna. Da haka da fatan za ku gyara zama domin jin irin wato yadda za mu fafata shirin tare da Comrade. To Comrade, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Alhaji Umaru da masu kallon mu da saurare, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To ban sani ba, idan ana maganan sayan ƙuri'u, kamar hankalin ku na 'yan adawa ya fi tashi fiye da watakila waɗanda suke cikin gwamnati, amma dai a rawa ce da kuma irin ɓangaren da kake jin watakila kana da ƙarfi. Mu fara dai kallon yadda ake zargin wasu talakawa a arewacin Najeriya, da a yadda ma wani rahoto ya fidda an nuna kusan wato fiye da mutum miliyan 2 fa sun sayar da ƙuri'unsu ko kuma ana cikin cinikin wato sayar da ƙuri'a. Kai a ɓangaren ka ya ka kalli wannan matsala?
To ni na kallon wani abun ai wani abu ne na lalacewa ga mutane. Lalacewa ce ta sa mutane, domin ai baka da yancin da ya wuce ƙuri'arka.
Haka ne.
Ƙuri'an nan taka ita ce abin dogaro, ƙuri'arka ita ce abin takama, ƙuri'arka ita ce abin da za ka canza alƙalumma na zaɓe na fiye da mutum miliyan 200 da wani abu da muke da shi, wanda dokar ƙasa ta baka dama kai wannan. Sannan wani ya zo ya hana ka ko ya takura ka akan yin wannan, dokar ƙasa ma tana iya kama shi ta hukunta shi. Amma wai sai a ce kuma wai shi ɗan adam shi da kan shi zai yadda wani mutum ko wasu mutane su zo su yi mashi wayau ko su yaudare shi ko su ba shi wasu 'yan kuɗi 'yan kaɗan har ya ɗauki katin zaɓen shi ya ba da, da sunan cewa an sai katin zaɓen shi, da sunan cewa an anshi katin zaɓen shi, da sunan cewa ya kawo katin zaɓen shi wai za a aje mashi. To in ban da jahilci ko kuma talauci da yawan mutane katutu, yaushe ma za a iya yin wannan mugun wasan? Ai kamar damar mutum ce ake amfani da ita.
Mugun wasa ne.
Mugun wasa ne. Ai ba ka, ai kamar misali a kawai gari ni ai abin uku nake ɗauka su ne makamai na. Kaga na farko, babban makamina shine carbina da nake yin lazimi domin in nemi kusanta ga ubangiji na. Shine babban makamina.
Makami ne ƙwarai.
Sai makami na biyu shine katin zaɓe na, Wanda sai da katin zaɓen nan zan yi zaɓe, kowane ne ni. Sai ko na uku, bindiga in ina da ita. A waye gari ina da bindiga. Waɗannan abubuwan guda uku su ne makamai na.
To har katin zaɓen ya mafi bindiga.
Ya ai baka ji bindiga da ƙarshe na kawo ta ba? Ai katin zaɓe ya fi, saboda ina gaya maka, ai zaka iske ka rusa zalunci ne, ka rusa son zuciya, ka rusa rashin adalci, ka rusa rashin da'a, ka rusa rashin cancanta. Wai amma wannan abin da zaka iya rusa duk waɗannan abubuwan da na lissafa, wai shine har zaka bari saboda ₦2,000 ko 3,000 ko 5,000, kai ko ma ₦10,000 ce, bai kamata ka yarda ka ɗauki katin nan ka ba da ba. Domin katin nan shine rayuwarka. Ba ka da dalilin da zai sa ka zanna gida ka riƙa ka hito ka ƙi yin zaɓe. Ba ka da dalilin da zai sa ka ƙi zuwa ma ka anshi katin zaɓen ka. Ba ka da dalilin da sa za ka ɗauki katin zaɓen ka ba wani. Duk abin da zai gaya maka ai magana banza ce. Saboda in ma ya ce wai ka aje mashi, me yasa da baka aje mashi ba? Me in gaskiya ne, ka bashi kuɗin kai aje maka mana. In mace ce, ki ba da zinaranki da gwalagwalanki aje maki mana. To da haka yadda za ka ɓoye kuɗinka da yadda za ki ɓoye zinarinki ko gwalagwalanki, haka ya kamata ki ɓoye katin zaɓenki.
To amma wannan zargi ne ake yi har yanzu, ko kun tabbatar da?
Alhaji Umar, ya wuce zargi. Abin da ya sa na ce maka ya wuce zargi, so da yawa zaka iske ni in za a yi hira irin wannan, sai na bi kwakwaf na gano ina aka kwana, ina aka tashi, kuma me yake faruwa. Domin duk abin da zan zo da shi a ce ina kokonto ko ina wasu wasi, ba ni yarda da wannan. Sai da na samu mutum uku daga ɓangaren masu saidawa, mutum ɗaya, biyu, uku, kako ko shaida nake nema na samu.
Sun cika.
Na tambaya, na ce, kai wane, tunda ba a hudun suna, me ya ja maka sai da katin zaɓen ka? Sai ce wai ai an zo ne aka ce ya ba da katin zaɓen shi domin za a dan bashi wani abu domin a aje, in ranar zaɓe ya zo sai a bashi, don wai shi kada ya ɓace. Na ce, to kai ba fahimci wannan magana ba za a kai maka ba? Kai ba ka da hankali ne? Ya ce yana da hankali. Ce kai ba ka da wayo ne? Cewa na ce ba ka da ajihu ko ba ka da akwati ina za ka je ka aje? Ya ce duk yana da su. Na ce an na ce an ɗauke ka sakare.
Ba daga can ya ɗauko su ya kawo
Ce duk ba daga gida ka je ka ɗauka ba da ba? Na ce nawa aka baka? Wai ₦2,000 aka ba da. Na ce to 2,000 me kai da ita? Ko masara je siya. Na ce to kaga masarar da ya kamata a baka ita ce aka hana ka masarai, ko masarar da za a yi maka hanya ka samu ka je kai noma a matsayinka na manomi, ko kuma ka je kai kasuwa a matsayinka na ɗan kasuwa, ko ka je nema, duk an hana. In gona gare ka, baka isa kai noma ba, saboda 'yan ta'adda za su zo su ɗauke ka da gonai da iyayenka da 'yan uwanka da duk abin da kowa ya mallaka, sai an tattara, an tattara, an je an ba da kayan an soka. Amma wai duk da wannan kuma za ka yarda wai a ɗauki wani ₦2,000 a baka? Sannan kuma ₦2,000 kwana nawa za ta yi maka? Sannan daga sanda kai zaɓen 2019 zuwa yanzu, nawa aka ɗauka aka baka a matsayinka na ɗauko wace ɗan jam'iyya? Na ce a ƙa'ida ta gwamnati ta shari'a, daga inda aka gama zaɓe, wanda duk ya ci zaɓe ya zama na kowa.
Haka ne.
Kowa ya zama nashi. Abinda kawai ake so da shi, ya taimaka ma mutane, ya yi wa mutane adalci, ya kare mutuncinsu, ya kare jinanansu, ya kare addininsu, ya kare rayuwarsu, ya kuma kare martabobinsu.
Shi wannan mutum na farko, wace tambayar ya amsa cikin waɗannan?
Ai wai kawai wai an zo an ce wai ya kawo za a aje mashi. An ɗauki ₦2,000 an bashi.
Ina nufin bai amsa ma a ko ɗaya cikin
Ai bai da. Sai kuma na biyu da na same shi, na ce ma gaisa, na ce mashi, kai wani lalacewa har ta kai da ka ɗauki katin zaɓen ka ba da? Sai ce wai ya zai yi? Na ce a kana da yadda za ka yi. Ya zai? Na ce yadda za ka yi, na ce tun daga 2019 har zuwa yanzu, a cikin gwamnatin nan gabaki ɗaya, tun daga shugaban ƙasa har zuwa ɗan majalisar jihar ka ko kuma ciyaman ɗinka na ƙaramar hukuma, wake ya ce fa na gidanka ya kawo? Ya ce shi ke yi abin shi. Wake kawo tallafi ya baka? Na ce lokacin PDP tana PDP, har masara ake kawo gidan akwatinka, wannan karan sun kawo? Na ce in azumi ya kama ana kawo gero da siga gindin akwatinka, wannan karan an kawo? Na ce sannan za ka leƙa gidan wanda kake. Na ce akwai wannan abin da ake kira na shofi, kana zanne gidanka za a ce ga ₦10,000 ko ₦20,000 an ce a kawo, wanda duk bacin wata ɗaya ɗaya ake yi, a ba waɗannan, a ba waɗannan, a ba waɗancan. Na ce duk an maka? Ce a. Na ce shine sai yanzu da zaɓe ya taho. Na ce ni a lissahi na, ko da mu PDP muka ce ka ba mu katin ka mu je mu aje maka ko mu riƙe maka ko kuma muna so mu maka amfani da shi, kamata ka ce baka ba da. Balle APC da saka cikin bala'i, balle APC da saka cikin rikici, balle APC ta kirkira maka wannan yunwa da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sai kuma mace ta ƙarshe ta uku, ita ma na tambaye ta, ita ke ku wance, me ya ja miki wannan bala'in? Waya za ta yi an batam da marayu. Na ce suwa suka miki da marayu? Mijinki mutuwa ya mutuwa ta Allah?
Ta ce a'a, mijinta kashe shi akai. Na ce ina kanin shi ko wan shi? Ai duka ba san inda suke ba, su sun je gudun hijira, sai wani dan uwansu ne ya zo ya ba su ɗaki a gidan da suke zanne. Na ce to mutanen da suka ja aka kashe mijinki, mutanen da suka koyi yan uwanki, mutanen da suka sa cikin wannan karnin, kuma yau su ne za su zo su ɗauki ₦5,000 su baki, wai su ce wai ki ba da katin zaɓen ki. Sai na ce to asarar da zaki haɗu ita ce, na farko in suka anshi katin zaɓen nan ba za su dawo miki da shi ba. In kuma sun dawo miki da shi, za su waye gari cewa akwai wasu lambobi da ake gogewa. Dama ai abin nasu biyu ne. Ko dai an shi katin zaɓen ba za ka yi amfani da shi ba, ko kuma in an san cewa za ka zaɓe su da gaske, sannan sai a dawo maka da shi. In kuma aka san in an riƙe za ka yi fitina ko za ka nuna ɓacin ranka, sai a kuma ba za ka zaɓe su ba, su APC kenan, sai a goge wannan lambar. In ka je sai a katin ka ya zama bai da amfani.
Amma wannan zargin ya keɓanta ne da jam'iyya ɗaya kawai ko dai a yadda?
To ai abin da ya sa ai mu sauran jam'iyyun da muke adawa, ai duk mun haɗu mun yi haɗaka muna ta faɗa akan wannan abin. Abin da yasa kake ganin muna zargin ita jam'iyyar APC da wannan, ai ita ke da gwamnati, kuma ita ke da kuɗi, kuma ita samu cikin bala'in da muke ciki. Inda ba ka tuna wani irin wannan bala'in da ake yi, irin shi ne aka riƙa yi ma PDP in baka manta ba. Duk bala'in da ya taso sai a ce PDP ce lokacin take da mulki.
A 2015.
Ka gane, duk wahalar da ta sai a ce PDP ce. A lokacin da ake faɗan PDP, ai tsakanin Yobe da Adamawa da Maiduguri ba a can ake Boko Haram ba. To amma yanzu da PAPC suka zo, cewa suka yi za su kawo ƙarshen wannan abin cikin ɗan lokaci kaɗan. So maimakon su kawo ƙarshe, sai suka ƙara yaɗa shi. Yanzu kaga wannan masifai, dan ka kira shi masifa, akwai ta a Kaduna, ka san wannan, Alhaji Umaru, akwai a Zamfara, akwai a Niger, akwai a Sokoto, akwai a Katsina, akwai a Kebbi.
Haka ne.
Inda masifin suka fi yawa. To kaga da ana magana jiha uku, yanzu an koma ana magana kusan jiha 10. Sannan yanzu ni in ka zo a jiha ta, muna da karamar hukuma ta kai kusan 10 wanda suke cikin masifa. In ka ɗauki irin su Safana, irin su Batsari, irin su Dan Musa, irin su Faskari, irin karamar hukuma ta Funtuwa, irin Dan Dume, irin Danja, irin haba Alhaji Umaru. To yanzu mutumin da ke cikin wayannan jihohin da na fara lissafawa, sai kuma mutumin da ke cikin wayannan ƙananan hukumomin da ke jiha ta lissafawa, shi wani mahaukaci ne zai yadda wai har a wayi gari cewa za a ɗauki wani abu a bashi dan an shi katin zaɓen shi? Ai tun da bai da ƙarfin da zai iya canza wancan gwamnatin, da wancan katin zaɓen zai yi amfani ya canza.
Amma comrade, ana ta yawanci ina jin ra'ayoyin waɗansu na ganin cewa wannan rashin tsaro fa duk duniya ce bata zauna lafiya ba, sai dai a ce na wani yanki ya fi na wani yanki. Baka ganin ba laifin shugabannin ne kacokam bisa ɗora musu wannan alhaki na rashin zama lafiya ba?
Alhaji Umar, abin da yasa kake ganin ana ɗora laifi akan wani mutum ko wasu mutane ko shugabanni, haƙƙinsu ne. Alhaji Umar, kamar yadda ka sani na sani, constitution ɗin Najeriya, ma'ana kundin tsarin mulki na ƙasa, shi ya ce shugabanci ko shugaba shi ke da haƙƙin da zai kare mutuncinka, ya kare mutuncina, ya kare mutuncin kowa. Shi ke da haƙƙin da zai kare jininka da jinina da jinin kowa. Shi ke da haƙƙin da zai kare rayuwarka da rayuwata da rayuwar kowa.
Ya, amma sai an duba ko zai iya.
Ai, ban gama ba. Shi ke da haƙƙin da zai yi abin da duk ya kamata na zaman lafiya, shine shugabanci. To sai aka zo aka wayi gari, Alhaji Umaru, dama da haƙƙi da kake da shi a kaina, a kanka, sai ka wayi gari ka tattara shi ka aje, ba shi ba ne kake kallo a matsayinka na shugaba, wani abu kake kallo daban wanda ya kamata. Ai sai ana zana lafiya, sai ana da kwanciyar hankali, sai ana samun walwala, sai rayuwa tana da kyau da inganci har ake ci gaba da halin rayuwa na yau da kullum.
Eh, gaskiya ne.
To shi yasa ai ni abin da na ɗauka yau da ni da kai, Alhaji Umaru, yau in aka zo gidanka aka sami mishkila, don Allah ya Umaru, wa za a ɗora ma laifin mishkila gidanka?
Eh, ni mai
Kai za a ɗora, tunda kai ne shugaba. Kai kuma in ka zo, tunda kana da 'ya'ya guda biyu ko uku da matarka, in ka zo ka iske yaran nan sun yi laifi, wa za ka yi mu haɗa? Ita mahaifiyarsu, tunda ita ce babba. Haka fa tsarin rayuwa ke.
Haka ne.
Haka ni ma in ka zo gidana, ina da yara guda biyar ko ma fiye da haka, sai aka waye gari na zo na iske an yi min ba daidai ba, ko da na san wanda ya yi, abin da zai sa kawai in gano ya aka yi, ya aka bashi ya yi, me yasa aka bashi ya yi, ita tana ina ko kuma tana yin me hakan ta faru. To haka shi shugabanci yake. Shi yasa in aka zo a matsayin karamar hukuma, ai shine ake cewa chief security officer na karamar hukuma nan shine chairman.
Gaskiya ne.
Chief security officer na wannan jiha shine gwamna.
Chief security ƙasa kuma commander in chief na ƙasa ga baki ɗaya shine mai girma shugaban ƙasa. To dalilin da yasa kake ganin ana ta'allaka waɗannan abubuwan kenan. Ai duk sanda wani ya zo da wani abu sai ka ce baka yarda ba. Yanzu in muka ɗora laihin akan shugaban ƙasa, shi kuma ai sai ya koma ya ga wane ne shugaban 'yan sanda, wane ne shugaban soja, wane ne shugaban kaza. Duka waɗannan mutanen da suke da fanni na magana tsaro su ya kamata ya ɗora ma laihin. In ya ɗora musu laifi ɗaya, biyu, uku suka kama, mafi ala sai ya kwashe su ya watsar da su, ya je ya kawo wanda za su yi mashi aiki don hankalin shi ya kwanta. Sai wa hankalin shi ya kwanta, sai ta hankalin talaka ya kwanta, sannan hankalin shi ya kwanta. In ko talaka na cikin damuwa, shi ma dole shiga damuwa.
A ƙa'ida.
Shine ka'ida ta mulki. In ko ka san baka irin wa'annan abun, to ka sauka. Yanzu akan wannan misalin da muke, ni ya faru a jihata, sanda aka zo aka fara wannan sakarcin a jihar Katsina. Sai mu muka zo mu matasa masu dan sauran lokaci, sai muka yi shawara muka ce muna roƙon gwamnatin jiha ta ba mu dama mu haɗu mu zama da mu da 'yan sa kai, mu zo mu tabbatar da cewa mun tsara rayukan iyayenmu da 'ya'yanmu da kuma shi kan shi yankin namu. Gwamnati ce ta yarda kuma ta amince. Muka zo muka yi gangami. A lokacin labarin da nake baka, da yawan muka riƙa zuwa irin su Zamfara, irin su Niger, irin su Faskari a cikin local government ita, irin su Kankara a cikin dai jihar, muna samu maganin bindiga. Kana jina? Muna samu maganin wuka, maganin ƙarhe, duk wani abu, kai har akwai masu samun maganin bacewa. Muka yi 'yan shirye-shirye, muka yi 'yan tsare-tsare domin mu ga cewa mun ci dunin waɗannan mutanen, mun hana wancan iskancin da ake. Bacin duk mun gama shirye-shirye, mun gama tsare-tsaren mu, Alhaji Umar, sai gwamnati ta zo ce kuma ta rusa kuma magana 'yan sa kai. Da yawan mu akwai wanda ko ka daga bindiga ba za ta tashi ba. Na ratse maka da Allah, da yawan mu akwai wanda ko ka halba ba za ta, sai dai ka kaɓa rigar su. Da yawan mu, ina gaya maka, saboda mun ci maganin kala-kala ne. Mun je mun asa a Zamfara, mun asa a Kankara, mun asa, kai da yawan mu har Nijar mun je neman waɗannan magunguna.
Ni da masu kallo muna bara gida idan muka
Alhaji Umar, ai ba su kallo ba su roƙa ba, kai ne kake roƙo, kai an baka. So wani abu ne wanda saboda hali na rayuwa, ai in ka lura Izala ita ta zo da duk irin waɗannan abubuwan ake kawo da kai a irin waɗannan neman magunguna. To amma kuma da lokaci ya zo da ya zama lalura, dole mutane suke tashi su nema domin su kare kansu.
Aka ba da dama.
Ai zaka ji wuraren mu da yawa akwai wanda in aka kama su sai dai a musu ta ƙarfi a yaga su, amma ba dai ƙarfi ba, ba kuma bindiga ba.
Amma ba bindiga ba,
To da aka ga gwamnati ta ga cewa mun gama wannan tsare-tsaren, na gaya maka, muka dimfari mutanen nan. Da yawan sun aka kama su, na gaya maka, in su ma suna da shirin zaka iske yankan rago ake musu. Wani sai an yi wani saddabarin sannan a samu a kashe shi. Ina gaya maka. So ƙarshe suka je kuma suka roƙi gwamnati. Abin kunya, abin mamaki kuma, wannan gwamnatin dai ta Right Honorable Aminu Bello Masari, wadda ta ba da damar a kare kan, kuma ita dawo ta ce kuma ta hana 'yan sa kai, a bari gwamnati ta yi aiki da kanta, wa kada ɗauki doka a hannu. Sannan kuma an ka lura kuma magana ake ana kuma wata rana zo ce kuma kowa ya kare kanshi. Ina hankali yake? Ji abin da ya faru a Zamfara, su ma irin wani abu ya faru. Gwamnati ya ce ta rusa 'yan sa kai, gwamnati ce kowa ya kare kanshi, jibi su ce ai ba su iya kare mutane. To Alhaji Umaru, mu da an ƙyale mu, ina ga maka da wannan iskancin da ake a jihar Katsina da yanzu ya zama labari. Sai dai 'ya'yanmu ko na baya in sun zo su ji labarin, ai an taɓa yin kaza, an taɓa yin kaza. Abin da yasa nake buga maka wannan misalin, ai lokacin da aka yi Kala Kato 1991 ne ko 1992?
Mai Tatsi ne.
Mai Tatsi ne. Wannan shi ya faru da mu. Na gaya maka, da suka shigo wurinmu, na gaya maka, mu muka tashi muka kare kanmu. Dole da yawan suka bar garin, da yawan suka bar garin. To dama in aka ce maka wurare dama akwai mutane hatsabibai, to wurin abubuwan haka abin ke faruwa.
To comrade, mu koma kan batun ƙuri'u ɗin nan. Ko yawanci jam'iyyun adawa kun haɗe kai kuma kuna ta ƙoƙarin Yawa yaƙi da wannan ciniki, ko mu ce muguwar wasa da ka ambata.
yaƙi da wannan abu. Da na ambata.
Na gama ƙungiyar dattawan Arewa ita ma ta shiga ciki, amma a lokaci guda ai akwai dokoki, musamman hukumar EFCC, na ga ta ce za ta riƙa kama masu ruwa da tsaki cikin wannan. Ita kanta hukumar zaɓe ta INEC ta ce za ta yi hukunci. Ina aka kwana a kan wannan a iya binciken da kuka yi?
To muna kira ga hukumar zaɓe ta ƙasa, don ita ke da ruwa kuma ita ke da tsaki, ita ke da haƙƙin yin maganin wannan abin, da su kalli Allah su tashi su yi maganin wannan abin, tunda suna da dokokin da suka tanaza. Wasu wurare an kama ko?
An kama.
An kama mutane, zaka iske an kama mutum da 30,000, 20,000, 40,000, har 50,000. Yanzu Alhaji Umar, in banda lalacewa da sakarci, me ya kai ka je ka anshi ƙuri'an mutane har guda 30,000 a hannunka kai kai kaɗai?
Wasu duka duk mutum 30,000 ɗin nan ba su da hankali, ba su da wanda za su aje kayan, sai wai kai kaɗai za ka iya riƙe musu ka aje musu. Ka san magana ce talauci da ta shigo aka yi amfani da shi.
Ta banza, Ƙwarai kuwa.
To muna kira ga hukumar INEC ta ƙasa da su yi amfani da wannan dama, saboda mun san shugaban su Professor Yakubu mutum ne adali wanda ke ƙoƙari ya kyautata gaskiya. Muna roƙon shi ya tabbatar da adalcin nan nashi, ya kalli girman Allah dan a yi maganin wannan abu.
Haka.
Sannan akwai ita Amina Muhammad, ita mai magana da kakaki.
Eh, haka.
Ita mace ce na lura wadda ke jin magana, wadda kuma take da tausayi, take ganin ya kamata.
To.
Dan ba zan manta ba, lokacin da aka ce adadi ya ƙare na masu yin rajista, mun na yi wani program a BOA, har an riƙa kiranta, mun riƙa yin magana a BBC London. Muka roƙa, na kuma roƙa da babban murya, sauran 'yan uwa suka yi roƙo cewa a ƙara lokacin nan. Muka ba da dalilai, domin wasu na zuwa kasuwa, wasu kuma ga halin da suke ciki, wasu ga halin da suke ciki. Kuma Allah ya sa kuma ta ji, kuma ta amince, kuma ta yi magana da abokin aikinta, kuma aka ƙara wannan lokaci.
Kuma aka an ƙara.
Wannan abu ya mana daɗi. Da haka har yanzu muna kira ga hukumar zaɓe ta ƙasa da ta kalli wannan abin domin a yi mishi magani. Na farko, ana cutar da mutanen da ake ansa katinsu, domin ko a hana su yin zaɓen, ko kuma a waye gari cewa a lalata yin zaɓen. In an riƙe maka kati an hana ka, kaga an hana ka yin zaɓe. In an goge wani abu ya zo an sa cikin kwamfutar nan, kwamfutar nan ta ki amfani da katin ka, an cutar da kai. Da haka muna kira ga waɗannan mutane da su yi maganin wannan abu. Sannan muna kira ga hukumar SSS da kuma 'yan sanda waɗanda suke da haƙƙi akan wannan abun. Duk inda suka ji ko kuma muka kwarmata ko muka nuna cewa ana yin kaza, ana yin kaza, don Allah kada a ɗauki abin nan da wasa, a tabbatar da an yi amfani da kowace irin dama an ladattas, an hukumantar da wanda aka samu da wannan abin domin sauran kada su yi. Shi babban matsalar abin inda take shine, na farko, za a hana wasu mutane yin zaɓe da yawa, domin jam'iyyar APC ta fahimci cewa akwai matsala. Bari in ga maka inda matsalolin suka taso. In ka kalli taron mu na jihar Katsina, zuwan mu Atiku Katsina, zuwan Atiku Katsina, wannan ya isa ya ba da signal cewa akwai matsala, saboda irin mutane da muka tara, wanda ba wanda muka ba ko kwabo. Mutane su suka taso daga inda suka taso suka zo wajen taron, suka gama taro, masu koma suka koma, wanda ba za su koma ba suka samu wuri suka kwanta, gari ya waye suka koma, saboda halin tsaro da ake ciki. Sannan na biyu, ka ji zuwan dan takarar gwamnan jihar Katsina, zuwan shi na APC, zuwan shi karamar hukumar Kankiya. Kana jin labarin nake baka? Zuwan shi Kankiya, an je in aka ce APC sai PDP, APC sai PDP. Suka ce Najeriya, aka ce sai Atiku. Aka ce Katsina State, aka ce sai Yakubu Lado. APC ne kuma gwamna na zanna wurin. To kaga wannan tashin hankali ne. Sannan haka suka je kuma Jibiya. Jibiya, in sun haɗe APC sai a ce sai PDP, in sun ce Najeriya a ce sai Atiku, in sun ce Katsina sai a ce sai Yakubu Lado. Gwamna na zanna wurin. Har aka je ana mashi ƙarya cewa ai kaza kaza, cike kuna ba da ƙarya, kun je mutane ba ku ga mutane gaskiya, kaza kaza, ya kama haɗa. To wa'annan abubuwan su za su taya musu da hankali. Shi yasa suke ganin cewa in suka anshe katunan zaɓen hannun mutane, ko ba komai sun rage ƙuri'a. In an baka, to an tabbatar da cewa APC za ka zaɓa. In aka san ba za ka zaɓi APC ba, ba za a baka ba. In aka san in ba a baka ba za ka yi rikici, za a goge waccan lamba a yi. To kaga zaɓen suke so su lalata. To yasa muke kira ga waɗanda suke da ruwa tsaki, da hukumar INEC ta ƙasa da ta jihohi da ta ƙananan hukumomi da kuma hukumar 'yan sanda da SSS, duk waɗanda ke da haƙƙi su tabbatar da cewa an yi maganin abin nan domin a yi maganin tuka. Ai mun baro wasu abubuwa da in baka manta ba, ai da ɗauka akwati ake a ruga da gudu. Aka zo aka wuce wannan yayin saboda hukuma sun taso sun yi maganin abin. Aka dawo kuma tunda akwati bai ɗaukuwa, sai a riƙa fasa akwati a lalata ƙuri'a. Tsakanin hukuma INEC da 'yan sanda da SSS suka taru aka yi maganin wannan abin da kuma al'umma, wannan ya wuce. To shine yanzu aka zo da sabon tsari.
Salo kuma.
Muke roƙon hukumar INEC ta ƙasa da hukumar 'yan sanda da SSS su riƙe haƙƙi da nauyin da ke kansu, su tabbatar da cewa an daina sayan ƙuri'a, an daina cinikin ƙuri'a, an daina kuma safarar ƙuri'a, an kuma daina amfani da mutane ta wajen a anshe ƙuri'unsu. A tabbatar da an kyala mutane sun yi zaɓe, sahihin zaɓe, domin su zaɓi abin da suke so su zaɓa.
To kuma bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Comrade Imran Wada Nas, wanda yake shugaban rundunar talakawa ta arewacin Najeriya kuma babban darakta wato na yaƙin neman zaɓen dan takarar gwamnan jihar Katsina da kuma na shugaban kasa Atiku Abubakar a dai jihar ta Katsina, wato Comrade Imran Wada Nas, kuma a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP.
kuma a jam'iyyar
To yanzu lokaci ne da za mu dan tafi Takaitaccen hutu na rabin lokaci, amma idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuna dai tare da Kaftan TV Hausa ne daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda kuma kafin tafiya hutun rabin lokacin muke tattaunawa da Comrade Imran Wada Nas, wanda yake daraktan yada labarai na dan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, sannan da na shugaban ƙasa Atiku Abubakar na jihar Katsina. To wato Comrade, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kafin mu tafi hutun, muna da kana ta koro mana bayanai da irin matakan da ya kamata hukuma su ɗauka. A ɗaya ɓangare, shi mai sai da ƙuri'ar, me kuke ba da shawaran ai musu? Saboda ai laifi guda ɗaya, ɓangare ɗaya, ai ba a yin laifi sai an haɗu ɓangarori biyu.
Gaskiya ne. Shi duk anda aka ce maka ana yin haramtaccen ciniki, don wannan haramtaccen ciniki Saboda ya kamata mutane su koma su ga ai an daɗe ana faɗa da cinikin bayi.
Haka ne. Haka ne.
Ko?
Kwarai.
Wanda shine yanzu 'yan ta'adda suke so su damar da shi.
Lallai kuwa.
Saboda in ba 'yan ta'adda suna so su damar da shi ba, an kama mutum a ce sai an ba da miliyan kaza, miliyan kaza, miliyan kaza.
Gaskiya ne, ƙwarai.
Kuma abin zalunci, wani lokaci ma sai kun ba da kuɗin ku 'yan uwa kun gama sai da za ku iske ma ashe an kashe dan uwan naku. Kaga wannan zalunci ne. To abin da muke kira ga hukuma waɗanda suke da haƙƙi, na farko shi dai wanda ke saidawa, in aka waye gari aka kama shi, shi ma kamata a ce an yi tanajin doka wadda za ta hau kan shi. Ita hukuma ana tana da hukuncin da za ta yi mashi, hukumar 'yan sanda tana da hukumar hukuncin da za ta yi mashi, ta kama shi ta gurfanar da shi gaban shari'a domin ya fuskanci shari'a. Ko ba komi a samu a daƙile wannan ma'amalai tunda haramtatta ce. Sai kuma na biyu, shi wanda ke saye dama ai shi ya fi kowa laifi, kuma ya san doka ce yake karyawa, saboda bai da hurumi ko dalili a ce mutum ɗaya zai je sai katin mutum 5,000 ko 10,000 ko 30,000. Kaga kai da gani ka san zalunci ne. So ya kamata shi ma a ce akwai hukunci da hukuma ta tanazan mashi. Dama hukuma ana ta tanazan mashi hukunci, hukumar 'yan sanda ta tanazan mashi. Daman shi dama mai laifi ne kaɗan. To yadda yake mai laifi, ya kamata a ce shi ma mai saidawa zama mai laifi, domin yadda ka san cinikin wiwi ne.
To haka ne.
Ai cinikin wiwi za ka iske da mai saye da mai saida duk masu laifi ne. To haka wannan katin zaɓe ma ya koma da mai saye da mai saidawa su duka laifi gare su. Bai da wani bambanci da cinikin wiwi. Haka kuma bai da bambanci da safarar kuma mutane. Za ka iske ai in aka daƙile wannan abin, to za a samu sauƙi domin a zanna lafiya. Kullum shi ɗan adam ai sai ya gwada wani al'amari wanda yake ganin shi zai mashi daɗi ko zai biya mashi buƙata. To amma in gwamnati da hukuma suka kiyarda da wannan muradin nashi, to sai ga an zanna lafiya.
To amma menene ummul aba'isin shi sayan kuri'ar? Za a iya cewa kila inda mutum dama yake jin bai da ƙarfi ne, ko dai 'yan ta'addan ne suka shiga suke wannan ta'addanci?
A'a, ai in ka kula da wannan abin, abu biyu ne zuwa uku. Abu na farko, kamar da nake faɗi, akwai jahilci. Saboda rashin sanin ciwon kai, rashin sanin mahimmancin zaɓen da shi kanshi katin zaɓen, ai shi zai ja haka sai da. Sannan kuma akwai talauci wanda ya mutane katutu, wanda talaucin nan ke ja dan da yawa zaka duk wanda kai magana zaka ya ce ai abu kaza aka bashi, ko abu kaza aka ce za a bashi, ko an ce za a yi mishi kaza. Kaga a ma'ana an kwadaita mishi wani abu kenan wanda zai iya amfana da shi. Sai na uku kuma akwai fargaba ta su masu sayan. Ma'ana ai suna da yaƙinin ba za su iya cin zaɓe ba.
To a wannan yankin.
A wannan yankin. To tunda sun san cewa ba za su ci zaɓe a nan ba, ya za a yi su je su sai ƙuri'a? In suka sai wannan katin zaɓen ka ba da, na gaya maka abun guda uku ne. Ko dai a hana ka yin zaɓe kwata-kwata, a riƙe shi, ko kuma a lalata shi, ko ka je yin zaɓen ba zai zaɓen ba, ko kuma a yi shiri da kai, a yi jinga da kai, ka je ka yi zaɓen, ga katin ka za a baka, kuma an baka wani abu mai nauyi. Tunda ai takama suke suna da kuɗi. In baka manta ban sani ba ko ka kalli wani shiri da aka yi inda Inda ɗan takarar gwamnatin jihar Katsina na jam'iyyar APC da Taraɗa ya tara al'ummar jihar Katsina da 'yan uwa da abokan arziki don a yi mashi gidauniya ta yaƙin neman zaɓe, ma'ana kama a filfom kenan, a tara mashi ɗan abin da zai amfani.
Yaƙin neman zaɓe. A tara masa kuɗi.
Ai in ban manta ba, mai girma honorable senator na aviation, minista na aviation, Hadi Sirika, ai yayi wasu maganganu, na san ka ji waɗannan maganganun sun yawo na cewa sun nemi kuɗi, sun tanaji kuɗi, kuma suna da kuɗi waɗanda da kuma kayan masarufi.
Hadi Sirika, eh. Haka sun yawo, sun yawata sosai. Sun tara kuɗi, suna da su kuma za su kashe.
To in ka lura duk waɗannan abubuwan, ai alama ce ta cewa suna takama suna da gwamnati, suke da 'yan sanda, suke da hukumar SSS, suke da hukumar INEC, wanda mun san da hukumar INEC da hukumar 'yan sanda da hukumar SSS ai na gwamnati ne, kuma kayan gwamnati kayan kowa ne. Yadda za su kare ɗan APC, haka za su kare ɗan PDP.
haka za su ɗan adawa.
Yadda za su kare ɗan PDP, haka za su kare ɗan APGA. Haƙƙi ne da Allah ya ɗora musu, kada su yarda a yaudare su da wani abu, ko za a iya korar ka aiki, ko za a yi maka barazana ko makamancin wannan.
Amma na ji an ce ba a fahimci kalamansa ba ne.
A ba gaskiya ba ne, nema ya gudu. Ai kada an yayi, yanzu haka ina da waɗannan labaran a cikin waya. Ai in ka lura, yana yin abin ne na kamar yana alfahari, yana nuna cewa ai ita gwamnati Ita gwamnati ita ke da kuɗi, ita ke da kaya, ita ke da kaza da kaza.
Su masu abin, su ne masu abin.
Sannan kuma sun san halin da suka sa mutane na halin talauci da kunci da kuma rashin To da haka shi suke cewa sun samu kuɗi, sun tanaji kuɗi, kuma suna da kuɗi, kuma za su yi amfani da su.
Da haka in sun fidda wannan kuɗi, mutane za su
Kaga inda gwamnatin Najeriya tana yin adalci irin wanda ya dace ta yi, kamata a ce an kama shi, an kore shi daga aiki.
Shi ministan?
Shi ministan Hadi Sirkawa, kamata a ce an kama shi, an gurfanar da shi gaban shari'a. Na farko, a je ina samu kuɗi, me ya samu kuɗi, ya aka ya samu kuɗi? Ai da bai da su. 2011 takarar sanata ya tsaya, kana ji na? Ya kasa samun sanatan shi, aka kada shi tun primaries. Kaga ko daman shine kaji ana hada da delegate. To kaga ma'ana bai da abin da zai ba delegate ne, shi yasa delegate suka kada shi. Da yana da abin da zai ba delegate, da delegate sun zaɓe shi.
Wato
wannan abu har yanzu shi ke mashi ciwo.
A cikin gwamnati ya samu.
Wannan abu shi ke mashi ciwo. Da ya zo ya samu alfarma, aka yi mashi alfarma ya zama minista, shine yanzu yake ganin ya samu kuɗi. To amma ni inda ya so ya nuna mini ni da nake magana da shi ya samu kuɗi, abu biyu zai mani. Abu na farko, ya to takara.
Takarar me?
Takarar gwamna. Ai yana son gwamnan jihar Katsina, abin da ya ƙarshen shi. Ka fahimta?
Tunda yana da kuɗin.
Ai da yana da kuɗin, da kuɗin sun kai kuɗin, da sai ya fito takara. Kaji na farko, ya nuna mani yana da kuɗi. Sai kuma na biyu, da sai in je in iske karamar hukumar shi ta Dutse ko kuma ward ɗin shi na Yamel, ya mai da su kamar London, kamar yadda ɗan takarar gwamna na yayi. Ni ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP, Sanata Yakubu Lado Dan Marke, da ya tashi zuwa ya karamar hukumar shi ta Kankara, duk layin da ka sani babban layi sai da ya shinhuda mai kwalta kuma ya mashi hanyar ruwa da kuɗin ajihun shi. Ka gano ne yana da kuɗi shi.
Lalle.
Sannan ya koma ward ɗin shi Dan Marke, haka ya musu. Ya koma kuma makwabtan shi ya Goje, haka ya musu. Za ka iski ya shinhuda tituna na alfarma, ya yi hanyar ruwa domin duk da kuɗin ajihun shi, ba gwamnati ya ba, shi ya da kuɗin shi.
Da kuɗinsa.
Wanda ai in ka kula da yadda ake siyasa ba kamar kudancin ƙasar nan, ko kansila ka zo kana nema, abin da za su fara tambaya: me kai ma al'ummarka? Wani ci gaba ka kawo? Me kai ma community naka? To shi irin wannan abin ne yake alfahari, domin ya san akwai rana irin ta yau. Wata ran za a fara magana cewa me Yakubu Lado Dan Marke ya ma karamar hukumar shi ta Kankara, ko kuma me ya ma ward din shi Dan Marke. Ko ba komi, tsohon kansila ne, ya taɓa yin kansila a ward ɗin shi ta Dan Marke. Ya zo ya ciyaman na local government ɗin shi ta Kankara. Ya zo ya ɗan majalisar tarayya Kankara, Sabuwa, Faskari. Sannan ya zo ya sanata na zone ɗin Huntuwa zone, local government 11. Kana ji labarin ke baka? Yau gashi ya zo na takarar gwamna. So kaga duka irin waɗannan ya bi ai shi ainihin ɗan siyasa ne, grassroots ɗan siyasa, ainihin ɗan siyasa wanda ake kira.
Ya bi matakai, To amma yanzu akwai wata wace fargaba ce kai a matsayinka na kamar daraktan yaɗa labarai ka gano cewa PDP kuna da aiki sosai wajen lashe kuri'a, wajen lashe zaɓe a jihar Katsina?
Ni fargabar da nake kallo kawai ita ce kawai matsalar tsaro. Kuma ai abin da muka gano, ai matsalar tsaron an mata sake rikon kai na kashi ne domin a samu biyan buƙata 2023, domin ai an gwada 2019. Ai rashin tsaron ya yi tasiri 2019. Ka koma ka ga duk irin gangamin da ka ga muna da shi, da irin al'ummar da muke da shi, da irin shekara 16 da jam'iyyar PDP ta yi, da irin abubuwan arzikin da ta yi. Da Ina gaya maka, tun daga Kebbi har Sokoto har Zamfara, in a za a kai magana matsala ta kashi, sai an je Kano. Amma yanzu Sokoto, Kebbi, Zamfara in sun zo, Katsina suke tsayawa. Gwamnatin jam'iyyar PDP ta yi wannan. Sannan da stadium ɗin Kaduna na Ahmadu Bello da kuma na Kano Sani Abacha su muke alfahari da su. Yanzu a stadium ɗin mu ta jihar Katsina a su ta kama da shi. Da duka arewacin Najeriya in ka tashi, ba inda za ka samu ring road sai ka je Benin, in ka ba Kogi. To amma yanzu muna da ring road a cikin Katsina. Ring road ɗin nan, ina gaya maka, ya sa an yi hanyoyi sun fi a ƙirga, unguwanni an raya unguwa. Sannan muna da estate estate irin wani, akwai mai gida 750, akwai mai 500, akwai mai 300, akwai mai 250, akwai mai 200, akwai mai 150, akwai mai 100. So in ka buga gidaje ne aka yi sun fi misalin 2000. To wannan kawai ya isa kawo ci gaba. Sannan in ka duba irin abubuwan da muke da shi wanda gwamnatin ta kawo ci gaba, ya kamata ka tabbatar da cewa lallai an yi abubuwan. To amma duka irin waɗannan abubuwan, wai aka zo aka waye gari cewa aka yi zaɓen 2019, ko kansila ba mu da shi, ko dan majalisar jiha ba mu da shi.
Me ya haddasa haka?
2010, ai amfani aka yi da waɗannan abubuwan. Tsakanin da Allah, Umar, akwai inda ba a iya shiga. Yanzu ina luksa maka, kaga Jibiya, fitinar da ake Jibiya, waɗannan 'yan ta'addan har da rana suke yawon su. Ina gaya maka, in dai kana buɗe rediyo, kana kallon jarida, ba ran da ba za ka samu casualties a Jibiya ba.
Amma
Haka Safana, haka Dan Musa, haka Faskari, haka karamar hukuma ta Funtuwa wasu wuraren, haka Dan Dume, haka Batsari.
Tsari.
To duka in ka dinga hada haka, haka Dutsen Ma, haka Kurfi, duk in ka haɗa waɗannan abubuwan za su baka mamakin da za ka gane cewa lallai zaɓuka a wasu wuraren ba su yi ba. Sannan ina gaya maka, a kowace local government da gaya maka, za ka iske gari fiye da 15 ko 30 wanda ba kowa, garin ya zama kufai. To yanzu aka tashi yin zaɓe, ya za ka yi da waɗannan wuraren? Amma abin da zai baka mamaki, sai a waye gari cewa kuma an yi zaɓen, kuma ƙuri'a su da ta fito shekaran jiya da jiya, wannan ƙuri'a ƙara dawowa da ita. Abin mamaki. Sannan kuma yau aka waye gari cewa aka je aka ce yau an ce ga akwati an kawo, za a kai wurin. Alhaji Umar, dawa dawa za su iya sacrificing kansu su ɗaukan marai su ce za su iya bin akwatin nan? Irin irin ba mu da yawa.
To, ku da kuka shirya.
Mu da muka shirya ba mu da yawa. Sannan kuma waɗanda ba su shirya ba ai sun fi yawa. Sannan kuma wuraren kuma suna da yawa. To mu za ka tsitsinka mu ne? Ina fata kana fahimta. To da in ka kalli irin waɗannan abubuwan, su za su baka tsoro, ka gane cewa ƙarshe in aka ce an aji akwatuna a wurin, to za a tabbatar da cewa daga su 'yan malaman INEC din, sai jami'an tsaro, sai 'yan waɗancan 'yan siyasan na jam'iyyar APC. Da haka su za su iya zuwa, su za su yi accreditation, su za su tantance, su za su yi zaɓe, kuma su za su taho da sakamakon zaɓen su. Dan na gaya maka, yi mamaki wa 2019 ba, a yanzu haka majalisar jihar Katsina ba mu da ko kwara guda, ƙananan hukumomi ba mu da ko kwara guda, kansiloli muna da ward 500 da kusan 300 da kusan 51, 61, amma yanzu labarin da ke baka, ba mu da kansila ko guda. Ina hankali zai ɗauka?
To amma a haka kuma kuna da ƙwarin gwiwar lashe zaɓe?
Da izinin Allah. Shi yasa muke kira ga hukumar INEC ta kalli Allah, ta ji tsoron Allah, ta kalli abin da ke faruwa waɗannan gurare. Irin wannan case ɗin da muke da shi akwai shi a Zamfara, irin wannan case ɗin da muke da shi akwai shi a Sokoto, akwai shi a Kebbi, akwai shi a Niger, akwai shi a Kaduna. To ya kamata duk wuraren da aka san cewa abin yayi kamari, na farko mutanen garin an watsa su, an kore su, sun tashi. Na biyu, wurin ba zai iya shigowa ba saboda 'yan ta'adda sun ɗauke shi. To a tabbatar da an san yadda za a yi. Ba mu ce a hana yin zaɓen ba. In hana zaɓen zai fi zama alheri, a hana zaɓen a wurin. In kuma ɗauko akwatunan za a yi a kawo su inda ke da sauƙi, inda za a iya yin zaɓen, to a yi abin da duk ya kamata kafin lokaci ya ƙure. In ko aka bar shi a kamar yadda aka yi zaɓen 2015 19, to akwai zalunci, akwai son zuciya, kuma mun tabbatar da cewa hukumar INEC tana tare da jam'iyyar APC.
To mu dan taba siyasar sama ɗin nan watakila a cikin mintocin da suka rage mana. Za a iya cewa yanzu ka karaya bisa ga wannan batun G5 ɗin nan da suke ta batun watakila su mara wa Tinubu ko Peter Obi baya?
Ni ban karaya ba har yanzu. Ai ni dan siyasa ne, kuma siyasa nake.
To amma akwai matsala ai.
A'a, ni na san akwai matsalai, amma abin da na kalla kuma na da shi, ai da zaɓe da rashin zaɓe duk na Allah ne.
Haka ne.
Ma'ana da cin zaɓe da rashin cin zaɓe na Allah ne. Alhaji Umaru, ka kalli yadda aka taho a gurguje. 2003 Buhari ya yi takarar shugaban ƙasa.
Haka ne.
2007 ya yi, 2011 ya yi.
Allah bai kaddara mai samu ba sai da aka yi 2015. Sannan ka kalli yadda aka yi zaɓe 2015, Alhaji Umar, inda yadda suke tahowa ne daga su sai su sai ruwa sai kuka, ba za a ci zaɓen ba. Amma sai da aka waye gari aka yi kumumuwa, aka yi gangami, aka zo aka taru. To ina gaya maka, Alhaji Umar, abin da ya faru 2015 shi za a maimaita 2023 da izinin Allah.
To ta ina baya ga gangamin da kake maganan wasu na ficewa?
A'a.
Gwamna biyar ai ba wasa.
Ko wancan karan ai abin da ya faru da PDP kenan.
Oho, eh.
Wasu suka bari ko? To wannan karan da suke ganin za su tafi, ai za ka iske ai yanzu misali duka wa'annan gwamnonin guda biyar da kai magana ai 'yan jam'iyyar PDP ne. Alhaji Umar, ya za a yi, ya za su yi da 'yan gwamnonin su?
Da 'yan majalisun su.
Ya za su yi da sanatocin su? Ya za su yi da 'yan majalisun tarayya su? Ya za a yi da 'yan majalisun jiha su? Kuma an kaji har yanzu ba su canza jam'iyya ba.
Ba su
Kuma yanzu lokacin ma canza jam'iyya ya wuce, har an rihe ƙofa. Alhaji Umar, yaudarar kai ce. Rashin sanin ciwon.
Kana jin za su dawo duk komai?
Alhaji Umar, in ba su dawo ba yanzu, wannan misali na baka, ya za su yi? Alhaji Umar, ai in dama in baka yi baka yi, sai ka yi tanajin abin da zai taimake ka saboda gobe. Amma Alhaji Umar, su ba su canza jam'iyya ba, kuma 'yan takarkarin nan nasu da suna nan kuma a wannan jam'iyyar PDP. To saman ne kawai za su ce kada a yi To in aka ce za a yi shinkafa da wake kuma ai za mu gani.
Wataƙila za su yi ƙasa. shinkafa da wake ba.
Amma shi ne talakan ƙasar nan ya san abin da zai taimake shi. Su duka ina gaya maka ba wani abu ne, Alhaji Umar, hidima ce ta siyasa, hidima ce ta ra'ayi. Kawai ya za a yi a biya musu bukatunsu, ya za a biya musu muradunsu, ya za a yi su cimma burukansu. Yanzu an kalli shi mai girma gwamnan Riba Wike, shi da ke jagoranta hidimai, a irin hidimar da ya yi, a irin yadda aka yi abubuwa, a irin yadda yake yau in ya waye gari ya tafi, da shi da wa zai yi? Shi kadai in ya ce ya ba PDP mun yadda, dan takarar gwamna shi zai ba PDP? Dan takarar sanatocin shi uku za su bari? Yan tarayya shi za su bari? Yan majalisar jiha shi za su bari? So wani abu ne wanda har yanzu yana nan tana ƙasa tana dabu, wanda da haƙuri aka yi aka zo aka ci zaɓen da ya fi kwanci hankali. Kuma ai ya faɗi buƙatun da yake da su, muradai ne. An ce za a iya yin wasu, ba za a iya yin wasu ba. Cikin muradun shi akwai maganar cewa sai an cire ciyaman na jam'iyya. Ya kamata da ni da kai da kowa ya gane cewa shi ciyaman na jam'iyya tenuwa ke gare shi. Kuma saboda dattijo ne, adali ne, ya ce ya yadda daga inda Atiku ya ci zaɓe, kada duka da shugaban ƙasar jam'iyya da shugaban jam'iyya da shugaban ƙasa a ce da 'yan arewa, zai sauka a je kuda a ɗauko wani a kawo. Wannan adalci ne. A shi kuma ya Wike abin da yake so yanzu yanzu, bari in gaya maka abin da ya sa Wike yake so yanzu yanzu. Wike lokacin da aka zo ana hayaniyar zaɓen Port Harcourt, shi ya kawo Ahmed Makarfi ya zama kantoma na jam'iyya. Kana tare da ni?
Eh.
Sannan lokacin da tenuwa ɗin Makarfi ta ƙare, shi ya kira Makarfi ya ce Secondus yake so ya zama shugaban jam'iyya. Aka bi muradin shi. Da wannan Secondus kuma aka zo aka samu matsala, ka dai san abin da ya faru. Shi ya kawo wannan ciyaman na yanzu.
Ayo ma shi ya kawo shi.
To kawai daga an wayi gari cewa arewaci ya yi arewaci, mutanen arewa da tijan arewa sun yi magana da shi national chairman na cewa ga alfarmar da ake nema, ga abin da ake so, aka ba da dalili. Kawai daga ya taimaki shi Atiku, na farko bai san alaƙarsa da Atiku ba, bai san tun da suke da Atiku ba. Lokacin da suke waɗannan abubuwan shi Wike ma yana ina? Kila ma yana makaranta.
Lallai kuwa.
Sai yanzu kawai ka zo ka ce kawai kawai saboda kana da dama ka ce ga yadda kake so za a yi. Wannan rashin bin shi din ya ci zaɓen shi ya kawo ake faɗa, shi sa yake so ya cire shi. To daga inda aka yi kuskuren cire shi, kaga duk abin da yake so a mashi an mashi kenan. Da kuma inda aka yi kuskuren cire shi, an waye gari cewa an karya lago na tsarin mulki na jam'iyya. Amma tun da shi ya je ya gani ya ce in lokaci ya zai sauka, sai a ƙyale shi. In lokacin ya a gani zai saukan ko ba zai saukan ba. To da haka ni duk wayannan abubuwan ba su bani tsoro, ba su bani fargaba. Na san duk za a ga sakarcin da ake, a dawo a haƙura a yi abin da za a yi.
In dai talaka ne zai jefa
In dai talaka ne zai zaɓe, da kuma irin tsarin da ita kuma da ta ƙasa ta zo da shi. In kuma an zo an samu akasi, ai mu mun yarda da samu kuma mun yarda da sa wasan fage muke. Yau a waye gari cewa ai lalacewa ce ga mutanen Najeriya yau a ce wai an ce wai dan wata jam'iyya yake mulkin ƙasar nan, ba wai dan jam'iyyar PDP ba, saboda dalilai da yawa. Sannan in ka lura shi misali, in ka kalli na ANPP, ai an waye gari cewa lissafin ya ƙare, a ƙoƙari ma a kawo kanan mana. In ka kalli na jam'iyyar Labour Party, lissafin ya ƙare, a yi ƙoƙari a kawo a nan baran ita kanta. Magana ta gaskiya.
Amma ita PDP burin ta
Amma ita PDP da PDP da APC ainihin zaɓe yake.
Ina fata ka gamsu. To kuma wace lalacewa za ta samu mutanen Najeriya su je su zaɓi mutumin da ba zai musu amfani ba, su zaɓi mutumin da zai ba su kunya, su zaɓi mutumin da ba zai yi masa abin da ya kamata su yi musu ba, saboda halin gazawa, saboda halin jarabawa na rayuwa?
Amma Comrade, ka yaba da wannan tsari na babban banki da ya takaita harkokin kuɗi. Muna ta magana cinikin kuɗi, watakila da kawo yanzu Allah kaɗai ya san waɗanda aka saya ta hanyar kuɗi. Wannan tsarin ya maka daɗi saboda an hana jam'iyyu wasa da kuɗi da almubazzaranci da a baya aka yi ta zargi?
Shi abin da mutane ba su gane ba, ni dama na san tabbas kaga zuwan Buhari a matsayin shugaban ƙasa a Najeriya ya rusa hidimar siyasa.
To, kamar
ya lalata ta, ya canza mata alƙibla. Dama ai ana ta ihu, shi wani mutum ne wanda Allah ya sa mutum ne bai so ga ana walwala.
Shi Buhari?
Shi Buhari haka Allah ya shi, walwalan nan ba kamar ta kuɗi. Ai jiha ta ɗaya da shi, ya san ni kamar da ka sani, Malam Umaru. Fata ya gasu. To shi yasa ya zo da wannan tsarin. Misali, inda da hukumomi na 'yan sanda da na SSS da na INEC sun kasa hana walwalar kuɗi a cikin maganar tsari na siyasa, kaga gashi ya zo da shi.
To ya samu dama.
Ina fata ka gamsu. Dama shi ba mutum ba ne mai so a riƙa wannan hidima ta kuɗi. To kuma sai Allah ya taimake shi, gashi burin shi zai cika.
Ko da zai shafi jam'iyyarsa?
Duka, ai bai damuwa akan wannan. To kawai abin da nake so mutane su gane, mutane dole su koma su riƙa yin siyasa ta ra'ayi, ba magana kuɗi.
Eh, gaskiya.
Mutane su koma suna siyasa ta cancanta da dacewa, ba magana kuɗi.
Amma zan so in ji kalmar kaya ba wannan tsari ko dai abin da ake cewa by accident ne ya faru?
Ni tsakani da Allah.
Bai da zaɓi ne?
Ni tsakani da Allah, kan maganar kuɗi da aka hana yin maganar fataka da maganar kuɗi, in dai abin zai kasance ba za a yi ɗan mowa da ɗan mora ba.
Eh, oho, to na.
In ba za a yi ɗan mowa da ɗan mora ba, ni ina tare da suna ya da wannan tsari ni yayi mani. Dalili kuwa, ko ba komai an kashe siyasar ubangida. Dalili ko ba komai an kashe siyasar kuɗi. Ai za ka waye gari cewa da mutum ne zai kama hanya ya ta cinye kundumo sata shi. Ai ban huɗu sunan kowa ba, ko ban san inda ya aiki ba. Can ya je ya yi aikin shi kowane iri, ya kundumo sata shi, ya zo ya samu kuɗi. Kawai rana guda zai zo ce takarar kaza nake so in yi.
Bare kuma a bashi.
Amma ga waɗanda suka yi shekara da shekaru a cikin hidimai, suna ta wahalta ma hidimai, suna ta bauta ma hidimai, suna ta bin hidimai, kawai an zo an tattara saboda ya zo da kuɗi, ko kuma saboda yana da mai gida, an cure su an aje, kawai an ce mai gidan shi ya ce shi za a yi. To kaga yanzu an daina maganar siyasar ubangida, an daina maganar wa ya zo da kuɗi. A'a, magana ce ta wace irin gudunmuwa ka ba al'ummarka, wani irin tanaji kai ma al'ummarka, wace irin gudunmuwa ka ba yankinka, kamar irin gudunmuwa da ɗan takarar gwamna na ya ba da, wanda nake alfahari da ita.
To, a Katsina. Eh, me wace? Okay, gudumawar da yayi wa
Ta gyara. Sannan kaga na gaya maka, banda titunan da yake yi da hanyoyi, mutum ne duk bacin wata 3, wata 6, muna da asibiti kwara 34 na jihar Katsina, kowace local government haka zai bi. In kana jinya zai baka ₦5,000, in ni ne ake jinya ne mara lafiyan zai ba ₦10,000. Kaga a asibiti guda kawai kana iya samun mutum 50.
Duk sai yayi musu wannan?
Duka sai ya musu wannan, duka asibitocin da muke da su duka. Wallahi Umar, ba ƙarya ba.
Shi dan kasuwa ne ko A gwamnati ne?
Shi ɗan kasuwa ne. Dan kasuwa ne, dan kasuwa ne. Shi ɗan kasuwa ne, mahaifin shi ɗan kasuwa Ne.
To, an ce dama mahaifin shi shahararren ɗan kasuwa.
Shi ne haka abin yake.
To amma me ya bambanta shi tsakani da Allah da shi Dikko Raɗa, wanda za mu ce shi ne ɗan takarar jam'iyyar APC? In za a gwada nauyin su.
To bambancin su, shi Dukko yana takama ya yi ilimi na zamani. Dan ya yi karatu, gaskiya ne, tunda har ya kai matsayin dakta, ba dakta na lahiya ba, PhD dakta. Kaga ya karatu ko? Kuma tsohon local government chairman ne na Charanchi.
To, shi ma.
Eh, tsohon chief of staff ne na wannan gwamnatin ta Aminu Masari.
Masari.
Sannan daga nan aka tura shi Sumaida. Ina fata gamsu. Kamar da nake gaya maka cewa ni dan takarar gwamna na Yakubu Lado Dan Marke, tsohon kansila ne, tsohon chairman na local government, tsohon dan majalisar tarayya, tsohon sanata.
Lalle kuwa.
Kaga yadda aka taho.
An yi kusan kankan PhD,
To inda kawai aka sha bamban, inda aka sha bamban, shi Yakubu da ya samu abin shi ya taimaki al'umma, ya taimaki addini, kuma ya taimaki yankin shi. Mutanen Kankara suna alfahari da Yakubu. Musulman nan yankin a matsayin addini suna alfahari da Yakubu. Shi kansu garuruwan suna alfahari da Yakubu. Domin yau in duk irin ruwan da za a yi da Kankara da Yan Goji da Dan Marke, ba da za a yi samu ambaliyar ruwa saboda dalilin wa'annan hanyoyin da ya musu.
Yanzu ko gobe aka shiga akwati kai baka da
Abin da kokonto, ai abin da zai tabbatar maka da sai ka shiga wuraren zaka ga irin yadda ake yin zane a jikin gida.
Fasta daban, kaga mutum ya zo ya yi fenti a gidan shi, ya yi fentin ka. Duk wanda ya fentin ka, alaƙar ka da shi, tarayya ka da shi ta wuce misali. Ka gane bambance bambance?
Na gane.
So, shi kuma da ya zo ya waye gari, kaga duk waɗannan abubuwan da ya riƙe, ya riƙe SMEDAN. Amma ɗauka nake damar da ya samu na ƙananan masana'antu, kamata a ce duk Najeriya ba wanda suka amfana kamar 'yan jihar Katsina.
Amma Akasin haka ya faru?
Sannan a ce duk Najeriya ba wanda suka amfana, ina zuwa Alhaji Umaru, ba wanda suka amfana kamar 'yan ƙaramar hukumar Charanchi. Sannan duk Najeriya ba wanda suka amfana kamar 'yan ward ɗin Raɗa. Ai Raɗan wacce ina fata ka gamsu. So duk sanda ka damu dama, ya kamata a ce jihar ka da ƙaramar hukumar ka da kuma gidanka ya yi amfana fiye da To amma saɓanin haka, ina gaya maka, saboda mutanen Raɗan da mutanen Carancin kuka suke, balle mutanen jihar Katsina.
Shi ne ce saɓani haka aka To Allah ya kyauta. Kamar muna godiya da wannan lokaci da ka bamu muka tattauna a cikin wannan maudu'i. Da fatan Allah ya maida ka gida lafiya.
Amin.
To masu kallon mu, da fatan kun bibiyi wannan tattaunawa tun daga farko har kawo yanzu, wanda muka yi da matashin ɗan siyasa za mu ce a yau, kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullun, darakta na yaɗa labarai na ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP a jihar Katsina da ma na takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar, sannan kuma shugaban rundunar talakawa ta arewacin Najeriya, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji. To wannan shine ƙarshen inda za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin shi bakon namu da kuma sauran ma'aikatanmu kamar Joy da ta naɗa mana wannan faifai da kuma Mr. Eminu wanda ya sada ni da ku. To a madadin su duka baki ɗaya, sai ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.